Zabi. Wannan shine babban abin da Allah ya ba duk mutum mai ‘yanci. Amma ga abin da ke da haɗari dangane da zabi. Idan ba ka yi shi da kyau ba, za ka hallaka rayuwarka da hannunka da hannunka. Sabida ko mutum ya kai labari ko kada ya kai labari, ko mutum ya samu farha a rayuwarsa ko ya samu bakin ciki, hatta aljanna ko mutum ya same ta ko ba zai same ta ba, wannan duk yana dogaro ne akan wani irin zabi kake yi a rayuwarka. Na yi nazari na hango cewa akwai wasu abubuwa guda biyar a rayuwa. Tsabar muhimmancinsu, idan mu yi kuskure wurin ɗaukan hukunci dangane da su, tabbas za mu hallaka rayuwarmu da kanmu da kanmu. Wani abubuwa ne? Mu saurara. Na farko, ina son na soma da wannan zancen da manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yayi. Ya yi wani zance a hadisinsa, ya ce a kowace safiya idan gari ya waye, mutane suna fita. Kullun nasu ya gudu, mutane suna wanzuwa a duniya, kowa na zuwa yana neman hajarsa. Amma gabanin marance yi, ga abin da ke faruwa. Wani sashi na mutane za su je su sayar da rayuwarsu, za su sayar da mutuncinsu, za su zub da girmarsu. Kafin su dawo marance sun rasa kiman da suka fita da shi da safe. Baya'un nafsahu, they sold their soul. Sa'an nan akwai wani sashi na biyu na mutane wanda kafin marance su dawo sun je sun ceto abin da suka rasa na mutuncinsu. Za su zo gida da mutunci da kima. Bambancin da ke tsakanin mutane biyun shine, na farkon sun yi mummunan zabi, na biyun sun yi kyakkyawar zabi. Duk ingancin rayuwa da wulakantar rayuwa yana dogaro ne akan wani irin zabi kake rayuwarka, decisions. Wannan shine babban power din da Allah ya sanya a hannun mutum. Ya kake sarrafa wannan power din? Wa'annan abubuwa guda biyar suna da muhimmanci wurin inganta rayuwar mutum ko karya rayuwar mutum. Idan ka samu kanka kana huskantar wannan zabi, kana buƙatar ka kwantar da hankali, ka yi nazari mai zurfi, sabida idan ka yi kuskure, wannan babban kuskure ne zai iya bibiyan ka tsawon rayuwarka. Zabi na farko, wani mutum za ka yi following? Wani mutum za ka yadda ka bibiyi ka mai da shi mutumin da zai haska maka fitila? Akwai wani littafin da na karanta, wani mutum ba musulmi ba ne, arne ne, suna kiran shi Michael H. Hart. Ya rubuta, ya wallafa, ya lissafo mutane kamar guda 100 wanda yake ganin a duk tarihin mutane su ne mutanen da sun taka rawan gani. A farkon list ɗin sai ya dora sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba musulmi ba ne, amma ya hango irin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zancen manzo muke ba, sabida mun tun riga mun san wannan shine babba da kowa. Amma ga mutumin da nake son kai nazari a cikin yanayinsa, Umar Ibn al-Khattab. Umar Ibn al-Khattab yana cikin mutane na farko-farko, kamar shine na uku ma. Duk mun san Umar Ibn al-Khattab, babban sahabi, babban shugaba. Duk ko ina ana kiran sunan Umar Ibn al-Khattab. Amma ya aka yi Umar ya zamto Umar? Ya aka yi yau muke tuna sunan Umar Ibn al-Khattab? Sabida ya yi following ɗin mutumin da ya kamata ya yi following ɗinsa. Da bai yi following manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, da sai dai Umar kurum sunan shi ta kaita a bainal Qurayshawa, ba zai kai ko ina ba. Amma ya zabi ya yi following mutumin da ya dace a yi following ɗinsa. Ya yi zabi mai kyau wurin mutumin da zai yi following ɗinsa, mutumin da zai saurare shi, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Decision ɗin wa za ka yi following yana da matuƙar muhimmanci, sabida mutumin da kake following shi zai nuna wani irin mutum za ka zamto. Shin za ka zamto mutum mai mutunci ko mara mutunci? Wani irin mutum da ka bibiye a duniyan nan? Babban abin da ke huskantar mu matasan zamani, musamman a cikin lokacin da komai following ne. Idan ka hau TikTok, mutane na neman kai following ɗinsu. A Facebook mutane na neman kai following ɗinsu. A kan Instagram mutane na neman kai following ɗinsu. Snapchat, ko ina following, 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 following. Mutane na gadara da irin followers ɗin da suke da shi. Amma kai, wa za ka bibiye? Wa za ka yi following ɗinsa? Mutumin nan da zan bibiye, wannan account ɗin da zan bibiye, wani irin abu zai kara min a rayuwata? Wani irin inganta rayuwata zai yi? Mutum bai iya zama ya ce baya following ɗin kowa. Babu wanda baya following. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi following Allah. Sahabbai suka yi following manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban tambayar da ke fuskantar ka ita ce, wa kake following? Kai a hankali, wa za ka yi following? Hukunci na biyu, wa za ka gayyaci a rayuwarka? Wa za ka amshi gayyatarsa ka bari ya shigo a cikin rayuwarka? Akwai wata ayar da Ubangiji ya yi a lokacin da aka yi alkiyama, mutane na yin blaming ɗin shaiɗan, suna cewa ai kai ne ka batar da mu, ai kai ne kai kaza. Akwai wani zance mai ban tsoro wanda yana buɗe hankali, yana buɗe ido dangane da abin da shaidani ya faɗi a wannan lokacin. Saurari dan uwa, ya ce, ni kam ba ni da wani iko a kanku, fa ma kana li alaikum bin sultan, ni ba wani iko ne da ni a kanku ba. Iya abin da na yi muku shine me? Na ba ku gayyata, da'autukum, gayyata na baku. Shaidani bai iya ya tirsasa ka, sai dai ya gayyace ka.
Illa an da'autukum. Amma kuma abin da ya faru bayan da ya baka gayyatan, me ya faru? Fastajabtum li, sai ka bani jawabi, sai ka amsa min gayyata. Ta haka dole mutum ya kamata ya sa hankali, ya sa ido. A duk lokacin da mutum ke shigowa a cikin rayuwarsa, kai ne zaka zauna ka tantance, ka gane wannan mutumin shin mutum ne da ya kamata na amshi gayyatarsa, na bar ya shigo cikin rayuwata, ko kada na yi haka. Yau da kullum ba ma yi sai da mutane. Su ne za su zamto abokannanmu, su ne za su zamto iyalanmu, su ne za su zamto mutanen da muke tijara da su, su ne za su zamto colleagues ɗinmu, su ne za su zamto komai, saboda haka Allah ya tsaranta rayuwar mutum sai da mutum. Amma gabanin mutum ya shigo cikin rayuwarka, dole kana buƙatar ka tantance wani irin mutum ne. Sabida ga abin da ke faruwa, duk mutumin da ya shigo cikin rayuwarka zai samu access da duk wani abin da ya danganci rayuwarka. Wannan hukuncin ya nuna wane ya kamata ya zamto abokinka, wace ta kamata ta zamto masoyiyarka, wane ya kamata ya zamto mai gidanka, wa ya kamata ya zamto abokin business ɗinka. Wannan duk ya danganci hukuncin wa za ka shigo da shi cikin rayuwarka. Kada ka yi kuskure wurin ɗaukan wannan hukuncin. Zabi na uku, hanyar neman kuɗinka. Hanyar nema. Kowa na buƙatar kuɗi. Kana buƙatar kuɗi ka biya wa kanka buƙata. Kana buƙatar kuɗi ka rufa wa kanka asiri. Amma ga tambaya, wani hanya kake samun kuɗinka? Wannan babban decision ne, babban hukunci ne da yawancinmu ba ma zama mu yi nazari, mu ga wata hanya ya kamata mu nemi mu samu kuɗin nan. Na yi bidiyo a baya akan kuɗi. Idan ba kalli wannan bidiyo ba, za ka iya komawa ka kalli wannan bidiyo a da can. Na yi titling ɗinsa kuɗi. A cikin wannan bidiyo na nuna mana cewa kuɗi kowa na nema, amma akwai hanyoyi kamar guda uku wanda muke neman kuɗi da su. Hanya ta farko, gurbatacciyar hanya. Hanya ta biyu, wulakantacciyar hanya. Hanya ta uku, ingantacciyar hanya. Gurbatacciyar hanya, sata, damfara, ƙwace, zamba da makamantansu. Hanya ce da zaka nemi ka tauye hakkin mutum domin kai kurum ka samu abin da kake so a rayuwa. Gurbatacciyar hanya ce, ba hanya ce da take bar mutum lafiya ba. Watan wata rana zaka biya ninkin ba ninki ba tare da ka shirya ba. Hanya ta biyu, wulakantacciyar hanya. Hanya ce da sai ka sayar da mutuncinka sa'an nan aka baka kuɗi. Zaka je ka yi bara, zaka je ka zub da mutuncinka, zaka je ka yi hawaye, zaka je ka wulaƙanta gabanin a baka wani abu dan kaɗan domin ka ci abincin safe da shi. Wulakantacciyar hanya ce, sabida roka da bara bai taba ba mutum mutunci a huskar masu bashi ba. Sa'an nan hanya ta uku, ingantacciyar hanya wanda Turawa ke kiranta earning, mutum ya samu da kansa da kansa. Ubangiji ya yi bayanin wannan a Kur'ani, ya ce wa an laysa lil insan illa ma sa'a. Mutum ba zai taba samu ba a rayuwa sai dai abin da mutum ya yi yunkuri wurin nema. Wannan ita ce ingantacciyar hanya. Ga abin da ingantacciyar hanya ke maka: za ta sai maka mutunci a huskar mutane, za ta bar ka dinga rayuwarka a matsayin mutum mai ‘yanci, ba sai ka dinga kaskantar da kanka inda bai kamata ka kaskantar da kanka ba. Za ka iya faɗin gaskiyanka a lokacin da ya kamata ka faɗi gaskiyarka, sabida ba ka zub da mutuncinka a gurin wani ba. Ka yi nema ne sai Allah ya taimaka maka ka samu. Ta haka babban tambayar ita ce, wata hanya kake neman kuɗinka da ita? Kada ku kuskura wannan. Duk hanyar da kake samun kuɗinka da shi zai nuna wani irin nau'i na mutum za ka zama a bainar jama'a. Hukunci na huɗu, wannan babban hukunci ne. Wani irin nau'i na mutum kake son ka zama? Duk mun ga irin yadda motivational speakers suke muna zance. A ce ka je ka nemi kuɗi, ka je ka nemi dukiya, ka gina gida, ka gina business, ka yi kaza, wannan manya-manyan abubuwa. Ka je ka same su, wannan babu matsala. Amma ga abin da suka daɗe ba su yi mana zance a kai. A yayin da kake neman kuɗinka, wani irin mutum kake zamtowa? Wannan abin yana da muhimmanci. A yayin da kake samun dukiya, wannan dukiyar wani irin mutum kake zamtowa? Shin dukiyar nan tana daidai da irin ingancin mutumin da kake zamtowa? Sabida akwai mutanen da suke cikin shiga masu haske, amma a ƙarƙashin wannan tufafin babu haske a cikin mutuncinsu, ba mutane ba ne. Wannan shi yasa bai kamata ka bari shigan mutane da wankansu ya dinka ɗauke maka hankali yana maka barazana ba. Sabida so tari masu sa manyan kaya babu girma a cikin mutuncinsu, ba mutane ba ne. A cikin karan kansu ba mutane ne da sun cika ba. Ta haka suna cika kansu ne da manyan kaya. Kada ka taba bari shigan wani ya razana ka. Sabida abin ba abin da ka samu ba ne, wani irin mutum ka zamto a ƙarshen lamari wannan shine. Babban abin da ya kamata ka soma yi wa kanka tambaya gabanin ma ka soma neman dukiya, gabanin ma ka sa kanka a cikin fama, ba shine wani irin abu zan samu a nan gurin ba. Tambayar ita ce, wani irin mutum zan zamto a wannan gurin? Kagan zancen nan da nake yi, yau da kullum muna son ɗaukaka. A zamanin nan muna son ɗaukaka. Muna son aji mu, muna son followers, muna son mu je viral. Amma matsalar ita ce, bayan ka samu abin da kake so, bayan ka je viral din, bayan ka samu daukakan, wani irin mutum ka zamto along the way a lokacin da kake neman ka samu viral ɗinka, a lokacin da kake son ka samu daukakar? Wani irin mutum ka zamto? Akwai mutane da nake bibiya akan yanar gizo, akan YouTube, akan podcast, akan TikTok wani lokacin da Facebook. Wa'annan mutanen ina tabbatar maka da cewa gabanin wani lokacin su fito su yi maka episode ko su yi sharing video, wani lokacin suna su karanta littattafai sun kai biyar ko 10. Mutane ne masu nazari, mutane ne masu zurfin tunani. Wa'annan mutanen, ga abin da nake son ka fahimci. Sun samu daukaka, amma daukakan gabanin su same su sai suka zamto mutane masu ilimi. Hanyar neman daukakar su hanya ce da za su inganta rayuwarsu, za su inganta fahimtarsu da rayuwa. Sun je viral ɗin kuma hankalinsu ya cika da sani. Sa'an nan akwai kuma wasu sashi na mutane, su kuma suna neman daukaka, suna neman followers, suna neman su je viral. Wani hanya suka bi? Kurum zama za su yi su yi nazari, wani irin mutunci ne nasu za su zubar. In ya so idan sun zub da wannan mutunci za su sa kai following ɗinsu. Za su samu daukakan, amma za su rasa mutuncinsu. Ta haka babban tambayan, zaka ga hanyoyin duk ba ɗaya ba ne. Hanya mutum na farko ya samu daukaka, bayan ya samu daukakan sai ya zamto mutumin da ya mallaki hankalinsa, yana cike da ilimi. Mutum na biyu ya samu daukaka amma ya rasa mutuncinsa, ya rasa kimarsa a bainar jama'a. Ta haka babban tambayan da ke fuskantar ka kenan. A yayin da kake neman abin da kake nema a rayuwa, wani irin mutum ka zamto along the way? Wannan ita ce babban tambaya. Ba tambaya ce ta me ka samu ba, tambaya ce ta wani irin mutum ka zamto a yayin da kake neman abin da kake nema. Sabida mun ga mutanen da suka samu abin da suke nema amma ba su da kiman da za su enjoying abin da suka samu. Wani irin mutum kake zamtowa? Wannan zai yi directing ɗinka wurin tattakawa ka a rayuwa, wurin neman dukiyanka, wurin neman daukakarka, wurin neman duk abin da kake nema a rayuwa. Wani irin mutum kake son ka zamto? Wannan babban hukunci ne, kada ka yi kuskure akan wannan hukuncin. Sa'an nan hukunci na biyar. Wannan abin yana da matukar muhimmanci. Koma bayan Allah da manzon shi, wani abu ne yake da muhimmanci sama ga komai a rayuwarka? Wannan abin yana da matukar muhimmanci. Sabida ka san me abin da Ubangiji ya faɗa? Ya ce akwai mutanen da suka mai da zukatansu allolinsu. Abin da yake sama kan zuciyarka zai iya zamtowa Allahnka. Wannan shi ya kamata mutum ya zauna ya tantance wani abu ne koma bayan Allah da manzon shi, wani abu ne ke saman zuciyata. Wani abu ne yake da muhimmanci sama ga komai? Wani abu ne komai nake yi zan iya rabuwa da shi domin yin wannan? Mai yasa wannan abin ke da muhimmanci? Sabida wannan abin idan ka same shi zai zamto maka akala, zai zamto maka direction, zai zamto maka abin da idan ka yi nesa zai iya jawo ka, ya ce maka wani fa ka dan yi nesa, ka dawo ka samo akalarka. Abin da ya fi maka muhimmanci a rayuwa zai iya zamtowa iyalinka, zai iya zamtowa kwanciyar hankalinka, zai iya zamtowa neman iliminka, zai iya zamtowa addininka, zai iya zamtowa duk abin da zai baka ingancin rayuwarka. Akwai mutane wanda suke su mai da wannan abin shine ya zamto kuɗinsu. Duk inda suka yi dai su dawo wurin kuɗinsu. Amma ga babban tambayan da nake son na yi, wani abu ya fi maka muhimmanci bayan Allah da manzon shi a rayuwarka? Sabida wannan abin yana da ikon da zai tura ka a duk inda yake so a rayuwarka. Zai iya sa ka, zai iya hana ka, zai iya ɗaukaka ka, zai iya karya ka. Abin da ya fi maka muhimmanci a rayuwa. Wannan shine abin da idan an yi maka barazana aka ce ka rabu da komai, za ka iya ka rabu da komai, amma wannan abin ba za ka iya rabuwa da shi ba. Wannan abin mutum kada ya kuskure wurin zabarsa, saboda idan ka bari abin da ba ya da muhimmanci ya zamto maka shine abin da ke da muhimmanci a rayuwarka, lalle za ka samu matsala a rayuwarka, ba za ka zamto mutum mai kima ba. Ta haka waɗannan abubuwa guda biyar kenan wanda yau da kullum muna daukan hukunci a kansu. Muna bukatar mu sa hankali wurin da za mu dauki hukunci a kansu. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.